Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.
Muna mai da hankali akan abin da ya dace kuma za mu iya ƙara farin cikinmu. A yau ina gaya wa kowane ɗayanku, idan kuka mai da hankali akan abin da ya dace, za ku iya ƙara farin cikinku. Akwai abin da za ku iya yi game da matsayin murnarku. To mun gode sosai da kuka haɗa kai tare da mu a yau domin jin daɗin rayuwar yau da kullum. Kuma asali ya kasance muna magana akan farin ciki yau da yadda za ku iya ƙara farin cikinku ko kuma daɗa jin daɗin rayuwarku. Jiya muka fara wannan kuma na ce cewa na gaskanta ƙarshen maganar abin da kowa ke so shine kawai kasancewa mai farin ciki. Ina tunawa sa'an da na kasance a cikin wata mummunar yanayi a rayuwata kuma kawai ina addu'a Allah wata rana kawai ina so in kasance mai farin ciki. Kawai na so in kasance mai farin ciki. To ba za mu iya danganta farin cikinmu kullum da abin da ke faruwa ba, saboda abin da ke faruwa ba abin farin ciki ne kullum ba. Kuma don haka ya kamata mu iya danganta farin cikinmu da wani abu banda wannan. Kuma akwai nasosi da yawa wanda masu ban mamaki ne. Zabura 144 aya 15. Masu farin ciki ne jama'ar da Allahnsu shi ne Ubangiji. Duba, kawai sanin cewa mun san Allah kuma cewa yana da wani shiri domin mu har matuka kuma cewa mai kyau ne kuma cewa yana ƙaunar mu. Waɗannan ne ababen da ke sa mu farin ciki kuma da gaske ina tunani cewa mun cika tunani akan damuwoyinmu da yawa kuma ba ma tunani akan dukan abubuwan da muka kamata mu yi godiya a kai. Kuma zan iya yi maku alkawari ko da ya yawan damuwoyin da kuke da su kun fi kasancewa da yawan abin godiya fiye da wanda za ku yi damuwa a kai. Zabura 51. Duk waɗanda suka fake gare ka za su yi farin ciki kullum, za su yi ta rera waƙa domin murna. Yana yi min kamar ya kamata mu kasance da farin ciki. Zabura 118 aya 24. Wace irin rana ce haka da Ubangiji ya ba mu, bare mu yi farin ciki mu yi biki. Kuma kun gane wasu lokatai ya kamata mu ce, za mu. Mai yiwuwa sa'ad da Dauda ya faɗi wannan, bai ji murna sosai ba, amma ya ce, wannan rana ce da Ubangiji ya yi, ba zan ɓata ta ina bakin ciki da ɓacin rai ba. Zan yi murna in yi farin ciki. Kuma yawancin lokatai shawara ne da ya kamata mu yanke. Yanzu jiya mun yi magana akan yadda gaskanta abin da ya dace ke ƙara farin cikinku. Abin da ka gaskanta game da kanka, makomarka, bayanka, rayuwarka, abin da ka gaskanta game da dangantakarka tare da Allah, dukan waɗannan ababen suna da mahimmanci mu gaskanta abin da maganar Allah ta ce saboda gaskiya ce. Wannan maganar a cikin wannan littafi mai tsarki gaskiya ce. Kuma sauran ababen kawai ba kullum ba ne suke dangantaka da gaskiyan, mai yiwuwa ne sun dangana ga ababe da yawa, amma muna bukatan mu gaskanta abin da ke da dangantaka da maganar Allah. Mun fara daidai daga ƙarshen koyaswan jiya magana akan abu na biyu, cewa za ku iya ƙara farin cikin ku ta wurin yin rayuwa rana ɗaya akan lokaci guda. O ya raina, lokaci nawa muke ɓatawa muna damuwa akan wani abun da ke makoma wanda ba za mu iya yin komai akan shi ba. To idan za ka ɗauki wani lokaci da kake damuwa, ka maishe shi addu'a, sa'an nan wannan zai ba wa Allah wani dama domin aiki a cikin rayuwarka, kuma ya kula da abubuwa a maimakon ka yi damuwa a kansu. Ba ma so mu yi damuwa a kan jiya, ba mu so mu yi damuwa a kan gobe. Muna so mu yi rayuwa rana ɗaya a kan lokaci guda, kuma na gano cewa akwai ababe da ba a san da su ba da yawa a rayuwarmu. Kuma mu mutane ne masu so mu sani saboda muna son kasancewa masu mallaka. Amma ya kamata mu gaskanta cewa Allah ya fi mu wayo kuma zai iya kula da mu har fiye da yadda za mu iya kula da kanmu. Kuma muna buƙatar mu miƙa damuwanmu gare shi, kuma mu yarda ya magance kowane abun da ke bukatan a magance shi. Bulus ya ce ya koya yadda zai gamsu, ko da a wani irin lamari ya samu kansa. Filibiya 4 aya 11 ya ce ba cewa ina kukan rashi ba ne, domin na koyi yadda zan zauna da wadar zuci a cikin kowane irin hali da nake. Kuma cikin aya 13 ya ce zan iya yin komai albarkacin wannan da yake ƙarfafa ni. Duba, wannan ma babban abu ne domin gaskantawa duk abin da nake bukatan yi. Ban san yadda lamarina zai kasance gobe ba, amma ba zan ɓata yau cikin baƙin ciki akan wani abun da mai yiwuwa zai faru ko ba zai faru ba ma. Kuma ko da menene ya faru gobe, na gaskanta cewa Allah zai bani ƙarfin da zan iya yin duk abin da nake bukatan yi a rayuwata.
Masu farin ciki ne jama'ar da Allahnsu shine Ubangiji. Kun gane, mukan damu sosai akan kuɗi. Bari in gaya maku ɗaya daga cikin ababen da Yesu ya faɗa. Yesu ya umarci sojojin cewa su gamsu da albashinsu. To ya raina, mutane nawa abin da ake biyan ku a wurin aiki bai ishe ku ba. Wannan ya zamto abin da kuka fi mai da hankali a kai a rayuwarku, suna wulaƙanta ni. Ba na samun isasshen kuɗi, bla bla bla. Kuma a cikin Luka 3:14, waɗansu soja ma suka tambaye shi, to mu fa me za mu yi? Ka taɓa tunanin tambayan Yesu, to Yesu ya ɗabi'a ya kamata ya kasance a wannan lamarin? Wayyo, ina tunanin mun riga mun yi zurfin sanin irin amsar da za mu samu. Kuma Yesu ya ce, kada ku yi wa kowa ƙwace ko ƙazafi, ku dai dangana da albashinku. Yana da ban sha'awa gare ni sa'an da mutane suka yi wa Yesu tambayoyi, irin manyan amsoshi masu sauƙi da yakan ba su. Ainihi yana cewa ku kyautata wa mutane, ku gamsu da wurin da kuke a rayuwa a yanzu, kuma sa'an da lokaci ya dace, zan iya gaya muku daga ƙarewa cewa Allah zai fiye da haka da ƙari da ƙari domin ku, amma idan baka da murna a wurin da kake yanzu, to zai iya yiwuwa za ka tsaya a wurin. Kullum ina cewa yi gunaguni ka maƙale, yi yabo a ɗaga ka. Isra'ilawa sun yi gunaguni dukan lokaci a cikin jeji sa'ad da suke hanya zuwa ƙasar alkawari, kuma ya ɗauke su shekaru 40 su yi tafiyar kwana 11, kuma yawancin shi ya kasance kawai saboda ɗabi'ansu ne, ba su yi asalin gaskanta Allah ba, ba su yi rayuwa rana ɗaya kan lokaci guda ba, sun yi gunaguni, sun yi gurnani kuma da kokawa, kuma sun kasance da rashin haƙuri, kuma sun ba wa Allah laifi, kuma sun ba wa Musa laifi, kawai sun kasance da wani ɗabi'a mara kyau. Kuma da ban mamaki cewa ɗabi'anmu yana iya shafan mu ta wani hanya mai kyau ko kuma ta hanya mara kyau ainu. Masu farin ciki ne jama'ar su da Allahnsu shine Ubangiji. Ina ƙaunar wannan nasin. Ba albashinka ba ne tushenka, ka san wane ne shi? Allah. Allah zai iya yin ababe, zai iya baka kuɗin da ba daga albashinka yake zuwa ba. Zai iya baka kuɗi daga kowane wuri da yake so ya baka shi. Don haka mai zai hana ku ku faɗaɗa bakan abin da kuke tsammanin samu daga wurin Allah? Sai ku ce masa, na sani kai ne tushena, kuma albashina ba shi ne tushena ba ne. Allah zai iya sa mai gidan ya ƙara maka albashi. Allah zai iya so su ƙara maka girma. Allah zai iya sa mutane su yi ababe da akasari ba za su yi ba idan muka dogara a gare shi. Ibraniyawa 13:5 a cikin Littafi Mai Tsarki mai ƙarin haske yana cike da iko, amma zan karanta muku shi a yau daga cikin NIV, wanda shi ma mai kyau ne sosai. Kada hankalinku ya zama na son kuɗi. Yanzu babu wani matsala da kuɗi, amma idan muka fara son kuɗi, yana sa mu cikin matsala. Kada hankalinmu ya zama na son kuɗi. Kuɗi ba mugun abu ba ne, amma idan muka so shi yayi yawa, zai iya sace farin cikinmu. Kada halinku ya zama na son kuɗi, ku dangana da abin da kuke da shi. Wannan yana da ƙalubale wasu lokatai, ko ba haka ba? Mutane sun tambaye ni, kina koyaswa akan gamsuwa, Joyce, ta yaya zan gamsu sa'an da nake da wannan da wannan da wannan? To na gaskanta cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka iya gamsuwa, kuma watakila makaɗaicin hanya, shine saboda ka sani cewa Allah yana ƙaunar ka, kuma ka sani cewa al'amarinka ba zai kasance haka kullum ba. Cewa ranar nasararka na iya kasancewa nan kusa, kuma kana iya ƙin ɓata yau cikin rashin murna akan wani abu wanda Allah ne kaɗai zai iya kula da shi. A yayin da muke ƙara dogara ga Allah, za mu iya ƙara fin kasancewa da farin ciki. Jira har sai ka samu dukkan abin da kake so domin yin farin ciki, aikin banza ne ainu. Saboda ban san da kwanaki masu yawa cikin rayuwar mu sa'an da za mu asalin ce ina da duk wani kaɗaitaccen abin da nake so ba. Kada ku danganta farin cikin ku da abin da ke faruwa. Yana sa mu ɓata dukan ranakun tsakanin addu'a da bayanuwa. Ina ƙaunar abin da Littafi Mai Tsarki ce game da addu'a. A cikin Markus 11 ya ce ku saka bangaskiyanku ga Allah kowace rana. Kuma ya ce ko yaushe kuka tsaya yin addu'a, in akwai wanda kuke jin haushi, ku yafe masa. Kuma ya ce ko mai kuka roƙa da addu'a, ku gaskanta cewa samamme ne, za ku kuwa samu. Kun gane wannan? Abin da kuka gaskanta yana da muhimmanci. Ko me kuka roƙa, ku gaskanta cewa kun karɓe shi. Yanzu kun ce, to Joyce, bani da shi, ba zan iya ganin shi ba. Amma za ku iya gaskantawa a zuciyarku.
Cewa saboda Allah mai alkawari ne cewa ko me ka tambaye shi yana hanya. Ku gaskanta cewa kun karɓe shi kuma za ku same shi. Yanzu abu kaɗai wanda wannan nasin baya gaya mana shine sa'ad da za mu same shi. Don haka kullum na cewa muna da farko da kuma ƙarshe, amma tsakanin ne ke da wuya. Kuma a nan ne ake gwada ban gaskiyarmu. Wurin ne yake da muhimmanci a ce Allah na gaskanta kana aiki, kuma cewa nasarata za ta zo a daidai lokacin da ya dace. Ku yanke shawara domin jin daɗin tafiyarku saboda rayuwa tafiya ce ba game da wurin da aka nufa ba ne. Kuma ko da menene kuke so ya faru a yanzu, zan iya tabbatar maku cewa sa'an da ya faru, mai yiwuwa ya sa ku murna na kwanaki kaɗan kuma ba zai daɗe ba za ku fara son wani abu daban. Saboda haka muke kawai. Asali Allah ya halicce mu domin mu so ci gaba, amma ba sai mun kasance cikin rashin murna dukkan lokaci har sai mun same shi ba. Don haka ku yanke shawara domin jin daɗin tafiyarku, ku ji daɗin yaranku yayin da suke girma, ku ji daɗin gidanku, kada kawai ku yi biya a kan shi da ƙoƙarin tsaftace shi, amma asali ɗauki lokaci domin jin daɗin shi. Wata rana na ɗauki lokaci ina zaune kawai a ɗakin iyalina kuma ina ƙaunar wurin shan ɗumi na, kawai na zauna a wurin. Na yi wa Allah godiya domin dukan ababe daban-daban a cikin ɗakin da nake asalin jin daɗin su. Kuma har na gode wa Allah cewa shagon kujerun inda na samu nawa suna na a sa'an da na bukace in sayi kujeru na saboda baya wurin yanzu kuma da ba zan iya samun wasu ababen da nake da su ba wanda nake jin daɗin su sosai inda ba a buɗe shi ba. Ku ji daɗin ababen da Allah ya baku, ku ji daɗin kanku. Kada ku yi gaba da kanku kullum kuna neman abin da bai dace ba game da kanku. Littafi mai tsarki ya ce cewa mata ta ji daɗin mijinta. Kuma duk lokacin da na faɗa wannan a taro inda na samu taron jama'a, matan duk sun manyanta. To kun san me, za ku iya jin daɗin wanda kuka aura idan za ku daina kallon komai da bai dace ba game da su, ku kalli ababen da suka dace game da su. Na yi wani jerin tsari wani lokaci na dukkan abin da na yi tunani ba su dace ba game da Dave, kuma komai da na yi tunani sun dace. Kuma na yi mamaki da na gama rubutawa wanda na ji daɗin su da gaske game da shi suka fi yawa dogo fiye da ababe ukun ko hudun da na yi tunani sun kasance damuwa. Mu mai da hankali kan abin da ya dace kuma za mu iya ƙara farin cikinmu. A yau ina gaya wa kowane ɗayanku, idan kuka mai da hankali akan abin da ya dace za ku iya ƙara farin cikinku. Akwai wani abu da za ku iya yi game da matakin farin cikinku. Ba sai kun zauna a gefe kawai ku jira wani abu ya taso ya sa ku murna ba. Idan kuka yi haka, to kuna danganta komai da al'amuranku ne. Za ku iya yanke shawara yanzun nan a yau, ba zan ɓata wani ƙarin kwanakin rayuwata cikin rashin farin ciki ba. Yesu ya zo ne don in sami rai kuma in ji daɗin shi, kuma in same shi cikakke har yana zubewa. Kuma zan fara a yau jin daɗin rayuwar da Yesu ya biya farashi mai nauyi domin in samu. Ku ji daɗin mutanen da ke cikin rayuwarku ko da ba cikakku suke ba. Abu na biye da za mu iya yi wanda zai iya taimakon farin cikinmu, kuma wannan babba ne, shine zama cikin salama. Na girma a cikin gidan tashin hankali, gardama da fushi, kuma ban ma san a gaskiya menene salama ba sai da na auri Dave, kuma ya kasance wani mutum cike da salama. Kuma ina tunanin na fuskanci dukan irin matakai, na tsane abin na ɗan lokaci saboda yana da abin da ba ni da shi. Amma ya tsaya daram cikin salama wanda daga baya na ji yunwar salamar da na gan shi da shi. Kuma kun gane, idan kana isasshen son salama, za ka iya samun salama. Amma mai yiwuwa lallai ne ka yi wasu sauyi da kanka a maimakon kullum jiran Allah ya canza al'amuranka. Bari in karanta muku wani nasi, Yahaya 14 aya 27. Yesu ya ce, "Na bar ku da salama, salama ta nake baku, ba kamar yadda duniya take bayarwa nake baku ba. Kada ku damu, kada kuma ku ji tsoro." Kuma kun san abin da littafi mai tsarki mai ƙarin haske ya ce, ku daina barin kanku kuna fusata da damuwa, ku daina barin kanku cike da tsoro da tsorata. Ina ƙaunar wannan. Yesu ya ce, duba na bar ku da salama ta, kyauta ce gare ku. Ba ma sai mun yi addu'a domin salama ba, saboda muna da salama a cikinmu. Yesu ne sarkin salama kuma yana rayuwa a cikinmu. Don haka salama yana cikinmu, amma idan muka danganta komai da al'amuranmu da kuma abin da muke gani a wurin da muke.
To ba za mu taɓa jin daɗin salamar ba. Don haka Yesu yana ba mu wani aiki. Kun san mu abokan aikin Allah ne, kuma ba kawai yakan yi mana komai ba ne. Yawancin lokaci yakan nuna mana abin yi, kuma ya ba mu alherin yin shi. Kuma ya ce ku daina barin kanku kuna fusata da damuwa. To kun gane, na koya yanzu cewa sa'an da wani abu ya faru wanda ya fara fusatar da ni, abu na farko da nake yi yanzu shine addu'a. Ina addu'a sai in ba wa Allah wannan abin. Ina addu'a bisa ga Filibiyawa 4 aya 6, kada ku dami da komai, sai dai a kowane hali ku sanar da Allah bukatunku ta wurin yin addu'a da roƙo tare da godiya wa Allah. Ta haka salamar Allah wadda ta fi gaban dukan fahimta za ta tsaye da zukatunku da tunaninku ga Almasihu Yesu. Bari maku tambaya, sa'an da kuka samu damuwa kuna gudu zuwa ga talho? Ku kira ɗaya daga cikin abokanku da tambayan menene ya kamata ku yi, ko kawai kuna gunaguni da ƙorafi game da halin da kuke ciki, ko kuna zuwa ga kursiyin. Kullum ina gaya wa mutane kada ku je wurin talho, ku je gaban kursiyin. Allah ne yake da amsar ku, ba mutane ba. Matta 6 aya 34 ya ce, saboda haka kada ku damu don gobe. Ai gobe ta Allah ce. Wahalce-wahalcen yau ma sun isa wahala, to wannan ba shi da kyau ne? Yana cewa kada ku ɓata yau kuna damuwa akan gobe, saboda gobe za ku samu wasu ababe daban da za ku fuskanta. Ku dogara ga Allah, ku bar shi kula da abubuwa. Ishaya 26 aya 3. Kai kake ba da cikakkiyar salama waɗanda suke dogara gare ka. Kun san me a cikin Afisawa 6 ya ce, domin ku iya dagewa a muguwar ranar nan, bayan kuma kun gama komai duka ku dage. I muna da haƙƙi sa'an da muke da damuwa domin yin abin da za mu iya yi. Roki Allah idan akwai abin da za ku iya yi, kuma idan ya nuna muku wani abu to ku yi shi. Amma sa'an da kuka yi abin da za ku iya yi, sa'an nan babu wani abun yi kuma, sai ku tsaya da ƙarfi a cikin Kristi. Ku gaskanta cewa Allah zai yi abin da ba za ku iya yi ba, kuma abin da wani ɗan adam ba zai iya yi ba. Kuma wannan zai sa ku kasance cikin salama. Ina gaya maku abin da muka gaskanta yana ƙayyade farin cikinmu. Romawa 8 aya 6 ya ce ƙwallafin rai ga al'amuran halin mutuntaka ƙarshen mutuwa ne, ƙwallafin rai ga al'amuran ruhu kuwa rai ne da salama. Abin da muke tunani ne yake ƙayyade matakin farin cikinmu a rayuwarmu. Tunani marasa kyau za su sa ku rashin farin ciki, tunani masu kyau za su sa ku farin ciki. Tunani marasa bege za su sa ku takaici. Tunani cike da bege za su ba ku salama. Wani abu da ke taimakon mu a samun salama shine ba sai mun cimma burin kanmu dukan lokaci ba. Ku koyi kasancewa masu daidaitawa da daidaituwa. Ba za ka iya kasancewa mai son kai kuma da farin ciki a lokaci ɗaya ba. Ku ki karɓan kula da Shaitan ke ƙoƙarin baku. Bitrus ta 1 5 aya 7, ku jibga masa dukan ɗinku, dukan tashin hankalinku, dukan matsalolinku, dukan damuwoyinku, wayyo, sau ɗaya kuma gaba ɗaya. Mai yiwuwa na bukatan sake faɗin wannan, wani yana bukatan jin wannan. Ku jibga masa duka tararraɗinku, dukan damuwoyinku, dukan tashin hankalinku, dukan matsalolinku, sau ɗaya kuma gaba ɗaya, domin yana kula da ku cikin ƙauna da dubawa. Allah yana kula da ku, yana ganin ku, yana ganin al'amarinku, kuma yana da shiryayyen lokaci domin yantar da ku idan za ku miƙa bangaskiyarku, dogararku da amincewarku a gare shi. Kuma idan za ku tuna abin da muka karanta jiya, mun karanta cewa duk abin da muka gaskanta ya kamata mu furta shi. Mun gaskanta, saboda haka muka furta. Don haka a maimakon cewa, to Allah me kake yi, ba na jin kamar kana yau wannan abu ba. Kowane lokaci da kuka fara damuwa akan wani abu, kawai ku buɗe baki ku ce, Allah, na gaskanta cewa kana aiki akan al'amarina. Kun gani, yayin da kuke ba da gaskiya, Allah yana aiki. Kawai ku gwada wasu daga cikin ababen nan da nake gaya muku, kuma zan iya maku alkawari cewa farin cikin ku zai ƙaru. Na gaskanta ainihin abin da ke samu dogara ga Allah game da matsalolinmu shine ƙwarewa. Bari kawai mu ci an sake haihuwarka tun shekara guda. Kuma kun sani an sake haifa na yanzu tun sama da rabin ƙarni. Kuma ina da ƙwarewa da yawa tare da Allah. Na Fuskanci yanayi yin ƙoƙarin kula da kaina da ƙoƙarin sa abubuwa su faru da kaina, kuma na fuskanci shekarun wahala da hakan ya jawo. Kuma don haka yanzu na sani hanya kaɗai domin samun salama shine dogara ga Allah. Amma bari kawai mu ci an sake haihuwarka tun shekara guda kawai kuma kana kan koyon wasu daga cikin waɗannan ababen. To, zai fi kasance maku da wuya ku dogara ga Allah, amma kowane lokaci da kuka dogara gare shi kuma ya taimake ku, zai zama maku da sauƙi nan gaba. Duba, na yi maku alkawari zai ringa zama da sauƙi kuma da sauƙi. Don haka kuda me kuke yi, kada ku ba da gari ku ce wannan ba zai yiwu ba, saboda zai yiwu. Ku miƙa damuwarku kuma Allah zai kula da ku. Filibiyawa 4 aya 6. Na maimaita shi mintuna kaɗan da suka wuce, amma ina son karanta muku shi. Kada ku damu da komai, sai dai a kowane hali, a kowane hali, ku sanar da Allah bukatunku ta wurin yin addu'a da roƙo. Ku sanar da Allah bukatunku ta wurin yin addu'a tare da godiya wa Allah. Ta haka salamar Allah, wadda ta fi gaba dukan fahimta, za ta tsaye da zukatanku da tunaninku ga Almasihu Yesu. Abu na biye da za mu iya magana a kai shine idan kana so ka yi farin ciki sai ka sadaukar da rayuwarka. Kun ce to me kike nufi da wannan? Ina nufin ku yi rayuwa domin biyayya ga Allah, ku yarda ya more ku domin zama albarka ga wasu mutane, a maimakon yin rayuwarku domin ƙoƙarin samun komai da kuke so. Kun sani an sake haihuwa ta cike da ruhu na kasance cikin aikin, ba mu kasance da wasu manyan matsalolin kuɗi ba. Yaranmu lafiya, ni da Dave lafiya, kuma har wa yau ban kasance da farin ciki ba. Kuma kun gane na tambayi Allah me yasa ba ni da farin ciki, sai ya ce mani, gwamma ku yi lura idan kuka yi wa Allah tambaya saboda zai amsa ko kuma mai yiwuwa ba kullum ba ne za ku so amsar. Ya ce kina rashin farin ciki saboda ke mai son kai ne, wayyo. I, ana iya sake haihuwarka kuma har wa yau ka kasance mai son kai da tunanin kanka. Ku sadaukar da rayuwarku, ku zamar da rayuwarku game da bayaswa, game da abin da za ku iya yi wa wasu mutane. Yi addu'a domin wasu mutane, ku ƙarfafa su, ku yabe su, ku kuma taimake su a zahiri, kuma sa'an da mutane suka yi muku nagarta a rayuwarku, ku nuna godiya. Kada kawai ku ɗauki dukan albarkunku da wasa. Ku sadaukar da rayuwarku domin samun rayuwa mai cike da ban mamaki wanda Yesu ya alkawarta mana. Lallai ne mu mance da kanmu, mu daina ganin kanmu da dukan shawararmu, kuma mu ɗauki gicciyenmu sai mu bi shi. Gicciyen da Yesu ya ce mu ɗauka ba talauci ba ne da cuta da rashin lafiya da ababen ban tausayi da ke faruwa a rayuwarmu. Amma gicciyen da ya ce mu ɗauka shi ne yin rayuwa mara son kai. Kada ku yi tunani dukan lokatai, to ni kuma fa, ni kuma fa, ni kuma fa. Yi ƙoƙarin murna domin wasu mutane. Idan wani a wurin aikinku ya samu ƙarin matsayi wanda ka so kuma baka samu ba, a maimakon ɓata rai, yin fushi da su, da yin fushi da Allah da jin takaici da damuwa, mai zai hana kawai cewa Allah na dogara gare ka. Ban samu wannan ƙarin matsayi a wannan karon ba, amma na gaskanta zan samu sa'an da lokaci ya dace. Kuma ka je ka ce wa mutumin ina taya ka murna kuma ina maka farin ciki. Haka ne yadda za mu yi nasara akan magabcin, ba kawai ta faɗuwa cikin hannunsa da yin abin da ya saɓa wa abin da Allah zai so mu yi ba. Matta 16 aya 24 zuwa 25, sai Yesu ya ce wa almajiransa, duk mai son bi na sai ya ƙi kansa, kin kula, daina gani da manta kansa tare da dukan abin da yake sha'awa, ya ɗauki gicciyensa ya bi ni. Yanzu wannan baya nufin cewa Allah baya so ku kula da kanku, kuma baya nufin cewa ba za ku taɓa yi wa kanku wani abu ba ne. Amma kuwa yana nufin bai kamata ka ɓata lokacinka 90% a kanka ba, kuma mai yiwuwa 1% lokacinka akan abin da za ka iya yi wa wasu mutane ba. Ka kasance mai tayar da hankali game da wannan. Na sani a cikin nawa rayuwar manufata in yi tunanin mutanen da zan iya kasancewa albarka gare su, wani mutum wanda zan iya yi masa wani abu. Babu wani a duniya wanda baya son ya samu kyauta. Babu wanda baya jin daɗin kalmar yabo. Babu wanda baya godiya da jin kalmomin na gode. Yayin da kake yawan bayaswa za ka fi kasancewa da farin ciki. Ayyukan Manzanni Sura 20 ya ce bayarwa ya fi karɓa Albarka. Bai yi kama da abin da zai yiwu ba ko ya yi, amma yana yiwuwa. Bayarwa ta fi karɓa albarka.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.